Wannan tasha ta mata Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. To, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko 'yan kallo ko makaɗa. Wani lokaci mukan yi bibiya kan tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To, kamar yadda kuke gani, yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da Alhaji Hali Custom, wanda za mu tattauna a kan wani maudu'i mai muhimmanci. Tambaya ko ita ce, shin a zaruman da an kai a harkar damben gargajiya tun daga lokacin su Shago har zuwa yanzu, tsakanin 'yan dambe masu naɗe hannun dama da kuma masu naɗe hagu, shin suwa sun kai zarumai, sannan suwa sun kai hatsarin dambe? Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri shine Alhaji Tukur Galaujin Gwandu, sannan kuma Wan Bandigi. To, kamin mu ba Hali Custom dama ya tofa albarkacin bakin shi cikin wannan shiri, a wannan shiri ba a takaita shi garin Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ba. Duk wanda yake da abin cewa ko wani sharhi ko wata magana ko ƙalubale dangane da wannan maudu'i, to yana iya kira a bashi dama. Haka zalika muna amfani da wannan dama domin mu miƙa saƙo ko goron gayyata ga ilahirin masu kallonmu na duniya baki ɗaya. Wannan gayyata kuma tawa ce ta kaina. Ina gayyata kowa da kowa ranar Asabar zuwa ɗaurin aure na wanda za a yi a nan garin Sokoto, shiyan Minannata. Wanda Allah ya ba dama ya zo, to muna godiya. Wanda ba mu sa bai samu dama zuwa ba, to sai ya taya mu da addu'a. Alhaji Hali Custom, ka ji tambayar Alhaji Tukur Galaujin Gwandu, wato Wan Bandigi. Shin tsakanin 'yan dambe da sun kai tasiri duniya, masu ɗaure hannun dama da masu ɗaure hannun hagu, ina da an kai samun zarumai? Shi a tambaya ce.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsakanin dama da hagu babu wanda ya zarun takar dama.
Mai naɗe hannu.
Mai naɗe hannun dama.
Babu zarumai da sun kai da yawa kamar su.
Sun yi kuma zarun taka, kuma sun hihice ga dambe dama. Abin da ya sani ce sun hihice, sun yi ɗaukaka, kuma sun yi duk dai abin da a hikimomin dambe sun yi. Saboda in ka koma gehen Gurmaɗa, in ka ce Gundumi badame na.
Badami ne.
Ka tabbata badame na.
Tabbatar da badami ne.
In ka ce Balan Bako shi badame na.
Badami ne.
In ka ce in Siddin Matankari badame na.
Badami ne.
In ka ce Garba Taka Lahiya badame na.
Badami ne.
In ka ce Mamman Raha badame na.
Badami ne tabbas.
In ka ce Ali Zuma badame na. In ka ce Ɗan Gero badame na. In ka ce tau ga sunan dai da saurarakin su duka.
Kwarai da gaske.
Waɗanda zan waɗanga zarumai na ga dambe kuma hitacci na, kuma an san su, suna da hago masu yawa kuma masu waya ƙalubale. Amma dai in an ka kawo waɗanga 'yan damben, waɗanga na dama, to sun rufe waɗanga 'yan damben hagu na Gurmaɗa, kuma ba na Gurmaɗa ba, na ko ina ilahirin masu dambe.
Ka ba da misali ɓangaren Gurmaɗa, to dawo Jamus su kuma. Ka ba mu misalin damar da aka gare su da hagu, sannan mu yi magana mai tankaɗe da rairaya.
To, Jamus, mai yuka ba dame na.
Ba hagu na.
Ba hago na kai, ba hago ne, gaskiya ne. Kuma Abu Jirgi ina ganin ba hago ne, ba hago. To na ɗebe shi, to na ɗebe shi. Ka san da gare su waɗanda su a gani manyan Jamus. To Lumuha.
Lumu badami ne.
Shehu Lumu.
Badami ne.
Dan Sayina.
Badami ne.
Aminu Tambuwal.
Badami.
Aminu Mai Ɗan Jallo.
Badami ne shi ma.
Ya'u.
Badami ne.
Dan Lawalin Kagara.
Badami ne.
Dan Tagaye.
Badami ne.
Ka tabbata duk waɗanga dama.
Duk dama dama.
Duk dama dama ne, kuma masu ɗaukaka, kuma masu hice ga dambe.
Haka yake.
Jamus ba ta wuce mutum ɗan damben ba hago ƙwara uku ba.
Wanda ya tasiri.
Ni to.
To, dawa dawa na ka kai.
Ni ban gaskiya ma Jamus ban san wani ma wanda a ɗan dambe hagu ba wanda ya tasiri, don ni ko da ni tashi wanda ma ni sani ba hagu, ni Mai Ɗan Warki ni sani. Kuma kaga ana magana tasirin dambe ba a kawo Mai Ɗan Warki.
Ba a kawo in dai ana magana manyan.
Manyan yan dambe kaga ba a kawo shi. Kuma insha Allah ko kai baka san wani ba kila bayan Mai Ɗan Warki.
To kaga akwai Abu Jirgi, akwai Mai Yuka Bahagon nan da kai magana.
Na kwaɓe su can.
A to me yasa zaka cire su tunda ba a takaita ko wani zamani ba fa?
To gaskiya na.
Eh, ba a takaita ba.
To To uku.
daga zamani.
Da Abu Jirgi da Mai Yuka Bahago, gaskiya na Mai Yuka Bahago na.
Kaga wa'yan duk manya ne.
To manya ne.
Kwarai da gaske.
Sai Mai Ɗan Warki.
Sai a Bahago Mai Ɗan Warki.
Sau. Su yan dambe uku.
Akwai Sanin Gumi.
To akwai Sanin Gumi.
Kaga Bahago ne.
Bahago ne.
Eh, amma Dan Ladi Badame ne.
Dan Ladi Badame na.
Kwarai da gaske. To an rinjayi Bahagwai ɓangaren Jamus kenan ga yadda bayani.
An rinjaye su, kai ma ka san an rinjaye su.
Mu tai kudu.
Kudu.
Waɗanda na yi tasirin dama za ka fara kamuna.
Wannan da tasirin dama. To Dan Cana. Badame na.
Badame ne. Ani ni Badame ne.
Ani ni Badame ne.
Kwarai da gaske.
Kallamin Wada.
Eh.
Badame na.
Badame ne.
In wanga.
Mai Kasa Badame ne.
Kasu Mai Kasa. Badame na. Jahoru. Badame na. In wanga Dan Mahota. Badame na. In wanga Shagon Dauda Sufiyanu kenan. Badame na. In tau Dan Garba na Garkawa. Badame na. Kwarkwaɗar bata je mu ba. Badame na. Da sauran rakin su ga suna masu ɗimbin yawa. Dogon da ke da ka. Badame na. Duk kaga dai ita ma ta tara dama masu yawa. Bisa ga ba na ce babu hagu ba, akwai.
Ba ka ganin wai hagunsu sun mahi hadari?
To hagun suna da hadari.
Tun da Kalla Shushana.
Kalla Shushana, Mati Bahago, Wada Hadeja, Sanin Kalla, duk haguna waɗanga.
Duk hagu ne.
Kalla da wanga Ɗan Asabe Rano, Bahago na. Kaga suna da hagu mai hadari ma bisa ga Gurmaɗa da Jamus.
To mu tsaya cikin waɗanga group group guda uku. Mu fara da Gurmaɗa. Cikin Gurmaɗa ɗin nan su wane ne hagun da za ka iya ko da za su gogayya da dama dama, waɗanne ne hake ganin an manya cikin su waɗanda za mu tace su sai mu ɗauko wasu dama sai a
a gani? A ai su sananni na kuma maƙayyadaddi na. Ai ɗan kallon nan bai san ai da ɗauko ruwan gulmari. An ka ɗauko Altina Raha. An ka ɗauko Sani Kanan Ɗan Jumma. An ka ɗauko Bahagon Dutsen Mari. Ai ita haza wa salamu.
Wai Shagon DJ bai cikin wannan?
To na sa shi. Shagon DJ na ciki.
Yana ciki.
To huɗu biyar kenan. Waɗanga haza wa salamu na kuma ga ban tsoron su ga duk damar da a Jamus, ban tsoron su ga duk damar da a kudu.
To ga tasiri ɓangaren Gurmaɗa, tun da ka kawo wa'yanga jarumai ne, ka yadda jarumai ne.
Warai ko kai ka san jarumai na.
To mu je na dama dama da ka kawo, akwai Garban Taka Lahiya.
Akwai Garban Takala.
Shekar Mai Yan Laya.
Akwai Shekar Mai Yan Laya.
Akwai cikin wayanda kake kawowa ne nika magana.
Na sani na Jamus na dama.
Akwai su Ali Zuma.
Awo.
Akwai su wani guru, waɗanne sun kai haɗari, waɗanne a zarumai, shin su Altinin Raha ko su Ali Zuma?
Kace da
Garban Taka Lahiya, yanzu mu ɗauka Garban Taka Lahiya da Altinin Raha, wai zama zarumi?
A Altine, Altine azzalumi.
To kaga tun nan dai Bahago ya dahe Badami.
A kai ko bai zama hujja.
To.
Bai zama hujja, Altine shi azzalumi.
To.
Don babu inda bai dambe, kuma kowa yana iya kashewa. Har wanda takala bai iya kashe, Altine na kashe shi. Ita na magana gaskiya ta.
Tunda ya ci Mai Yuka, ya ci Abu Jirgi ma.
Amma ai ba a kawo wanda ba jamushe ba, ba dame Gurmaɗa, ba a kawo ba dame ba, an ce in huɗu hikimomi nai.
Kawo badamin da ya shahi Altinin Raha.
Wanda ya shahi Altinin Raha cikin Gurmaɗa. A ga Gundumi.
Gundumi ko?
A.
Ta.
Ai
Ka dai kawo Gundumi ya shahi duk wani bahago da an kai ɓangaren Gurmaɗa. Babu zarumi.
A babu. Babu. Wallahi babu.
To mu taho waɗanda na taho bayan Gundumi. Tun da na yi magana Altinin Raha, to kawo mana cikin su shekar ɗin nan, su Reza Bunza, akwai wanda ya yi Altini?
To ana iya zo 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 da Reza da Altine.
Don duk wanda Altine ka kashewa, Reza na kashi ne. Duk kuma wanda Reza ka kashewa, Altine na kashe shi. Don hakan ga nan wala babu wani wanda zai ka iya kalubalanta ta ga domin ga sai dai foyin ya to guda.
Sai dai ya zo guda.
A Reza da Altine kan. Wanga ba hago na ga jami'a, amma duk yan guru gudana. Amma kowa na iya kashe wanda wani ka kashewa.
Tun da maganar Reza muke, shi ya zo daidai da abin nan. Reza da Ruwan Gulma da fa?
Duk wanda Reza ruwa ka kashewa, wallahi Reza na kashe shi. Kuma na ƙalubale kowa ga ɗumin ga a aza a ɗauko hotunan dambe, a ɗauko rako-rako, a diba a gani. Har wanda Ruwan Gurma da bai kashe ba, Reza ya kasa.
Don ya kashe Dogon da
Don Reza ya kashe Dogon da ke da ka, Reza ya kashe Mai Kaba Hago, Reza ya kashe Abu Jirgi mai gidan ɗan sayan na.
Kwarai da gaske.
Duk ya kashe su.
Ya kashe su gaskiya, babu inkari.
Don haka waɗanga ko Altine bai ko iya dambe da waɗanga, amma duk Reza ya kashe su.
To Sani Bahagon Dan Jimmaha da shi da Reza suna daidai ko yana gaba ne?
Wallahi ba a tare, Aminu, ba a tare.
Ba a tare.
Wato Aminu, Reza wani abu na Allah mai cikin dambe, duk da ɗan Jamus nake, ko su 'yan gurma sun san shina da wannan baiwa. Duk wanda gundumi ma, har wanda gundumi bai kasa ba, Reza ya kasa. Don gundumi nan bai kashe Dogon da ke da ka ba, Tambola, amma wallahi Reza kashe shi.
Reza ya kasa.
Don hakan ga ba a kamanta zaruntaka ko hikima ta Sani kanan Dan Jumma da Reza Gunza da Sani ina nan ya taho dambe nan ya fara dambe Sakkwato, nan ya isko ni gidan ƙwarya ma ya fara dambe nan ya isko ni, ba a gama shi da Reza. Na faɗa ma duk da duk hagun da a kudu wanda a gagararre, wanda ya buwaya ba kudu ko wani na, wala in bai faɗi ga Reza ba, to wai dambe da Reza ko tsoro ne ya kaji. Amma kowa ban cire mahulla da Jamus da kudu da duk da gurma da yan uwa ne suna dambe da su, duk Reza na buge waɗanga. Shi abba damin da ina bugun gaba da shi ko ina an ka zo duniyar dambe.
Kana bugun gaba da Reza. Mu dawo cikin Jamawa su kuma mu ga wani ba, tun da yanzu cikin gurma da dai bahagon da ka hidda wanda ya hishe shine Altina Raha. Yana gaban su Bahagon Dutsen Mari da su kowa duk ka sa shi.
Suna da ayan kallo ma da masu bibiya mu har sun san shi na gaba, ba a tare.
To, mu koma ɓangaren Jamus, kace bancin Bahago mai ɗan walki sai Abu Jirgi da mai yuka. Su ɗaya ne hake ganin kamar su ne hagu hagu waɗanda sun kai tasiri. Daga baya su ɗan Sanin Gumi, to gaskiya ba yawa gare su ba bahagon namu. Ba ɓangaren ko ba su da yawa ɓangaren Jamus. To bari mu je kudu, tun da su suna da bahagwai waɗanda sun kai tasiri. Amma kahin nan a Jamus akwai wani badami wanda ya gagari Altinin Raha, wanda in an ka zo maganar zarunta, tun da can ya zo kan kankan da Reza, ka aje su babu wanda ya wani. A ɓangaren Jamus na waɗanga ɓangaren su Mamman Raba Gardama, su Ɗan Ladin Gumi, su Aminu Tambuwal da sauransu, akwai wanda za ka kawo a matsayin wanda misali yahi Altina zarumta?
Jamus warai.
Wani na?
Dan Sayin Na.
Misa ka ce Dan Sayin Na yahi?
Alhamdulillah.
Yahi shi.
Alhamdulillah. Dan Sayin Na da kowa yana dambe, kuma bai tsoron haɗuwa ga dambe. Ko kane ne ya ɗarme, babu ruwa ne da kane ne na shina sa zare shi dambe da shi. Sannan da duk wanda aka ji kudu da duk wanda aka ji gurmaɗa, babu wani wanda ɗan Sayin Na bai kasa ba. Ni ban san shi ba, sai dai wanda ya ƙi ko wanda suke tangal ko kuma wanda ɗan Sayin Na yake sama garai. Ko dai ka kashi ɗan Sayin Na kayan rinjaye garai, ya dai taɓa kashe ka ko da so gudana ya yi a ce kai ɗaya kakka sai bai kashe ka ba.
Mamman yana da galaba kan Altine?
Ah, shi da galaba. Mamman ya kashe Altine, Altine ya kashe Mamman, Mamman ya kashe Altine, Altine ya kashe Mamman. Amma ina kyautata zaton akwai kisa biyu da uku a tsakaninsu. Dan Sai ni shi da uku in Allah so, duk da abubuwa sun ɗauki dogon lokaci, amma ina kyautata zaton kisa 3-2 a tsakanin ɗan Sai da Altine.
Na'am. To, bancin Mamman, tunda ba a cewa Mamman shi ɗaya ne za a kawo wanda za a yi irin wanga abin da shi. Cikin Jamus wa za ka ɗauko wayan ana magana Altine kuma ka sake ɗauko shi wanda za ka iya cewa yana samun galaba kan Altine, ko kuma shi ma suna iya zuwa kunnen doki, tunda nan dai ka aza Mamman saman Altine. To sai wa?
Aminu Tambuwal.
Shi yana da galaba kan Altine?
Kwarai.
Abinda an galaba ko abinda an rashin galaba, wanda kana dambe da shi ba ka samun sa'a ce, kila shi ka samun sa'a ka. Kaga shi wace shi ya galaba. Don haka Aminu ya yi dambe da Altine ni gabana. An yi damben kohi, dambe bai yi kisa ba da Altine. Amma dai kisa da Aminu ya kasai, misali gaskiya babu ƙarya, ban ga Aminu ya kasai ba, shi ma ban ga ya kashe Aminu ba. Don haka kaga ban iya gane cewa Altine ya yi Aminu, don na san Gurmaɗa shi ɗaya ma abba hagon da nika ganin ma suka fafatawa da Aminu aika da jini biri jini, tunda kaga duk zarun takan ruwa Aminu Tambuwal buge shi ya kai. Kai ma ka sha gani. Kuma ruwa ya yi Altine ɗaukakar dambe, ya yi shi iya dambe, ya yi shi iya shirin dambe, amma saboda dambe na da sa'a sai an ka ba Aminu Tambuwal sa'a bisa ga ruwan Gurmari. Duk sun kai sai ya kashe ruwan Gurmari. Don haka in yana kashe ruwan Gurmari, mi ka samu da su gane cewa bai iya kashe Altine Raha. To amma dai ka in yi ƙarya, ban taɓa ganin kisa tsakanin su ba. Kuma na ga damben su kusan su huɗu ko uku, amma dai ban taɓa ganin kisa ba, magana gaskiya.
To bari mu koma ɓangaren Kudawa. Sunan kama manya-manya waɗanda duniya ta sani ma kama hagu ɗin ma kama su ma sun yawa. Tunda in ka ce Kalla Shushana, ka ce Mati na Badiya, Wada Hadeja, ka ce Sanin Kalla. To kusan in ce waɗanga duk wanda ya biyo baya ma kusan duk yaransu ne sauran sun ka taho. Shin akwai yaren nan sun kai manyan nan ɗaukaka, ko kuma har yanzu manyan su ne saman su ga ɗaukaka da zarumta?
Ai Aminu babu sadda in Allah so ƙarami ka kai ɗaukaka babba. Waɗanga da kalisa duk haguna na kudu.
Kwarai da gaske.
Amma kai kanka ka sani, saboda kana biyar duniya kana gani, duk ɗaukaka Mati ya yi waɗanga, kuma ka sani. Kuma Mati munan ya samu kuka da rana, ya samu kuka da daddare, kuma yawa gudu ma da kala abin da ya yi muna.
Ni ana yi.
Mun tafi damben Argungu, ya kashe ɗan sayin na.
Ya kashe Mamman, wannan gaskiya ne. Ya kashe.
An taho garin ga, an taho bayan damben kohi na tifo, sai da an ka kwaci takala ga hannu nai.
Wannan gaskiya ne.
Kuma gabana duk waɗanda an kai su. Kuma in ba ruwa zai hitowa ba ko shi shi kama su yi da Mati, to duk wani mai sa zare Jamus Gurmaɗa shina ru'ubar dambe da Mati, tunda Mati duk ya gama gidajen gabi Jamus da Gurmaɗa, shina iya kashe kowa cikinsu, shina iya kashe hagunsu, kuma shina iya kashe duk dama ɗinsu. Don haka kaga Mati shi adda ɗaukaka kudu ga hagu, amma duk waɗanda ba na ce ba su da ɗaukaka ba, tunda kaga ai Wada Haɗe daga baya matsala samu mata kuturta ya aji dambe. Ban mancewa muna gidan ƙure damben sallah yau wajen shekara 20 da wani abu ya zo ya samu matsala ta kuturta hannu. Kaga ya aji dambe, bai ƙare dambe ba, bale a gane mi azarun takarda ya yi. Don haka dambe ya mai riski, matsala ya samu.
Akwai wanda ya yi Mati ɗaukaka cikin ɓangaren kudu, ɗan damben da ka sani?